Wallahi summa tallahi, duk wanda ya yi wannan aikin sai ya rabu da talauci, domin sirri ne mujarrabi ɓangaren a tasrifil mal wa jalabul jama'a, insha Allahu ta'ala. Wasu sunaye ne na Allah subhanahu wa ta'ala guda bakwai da sirrin ya ƙunsa, kuma sunayen suna da ƙarfi akan ɓangaren arziki. Wallahi suna da ƙarfi, suna da matuƙar tasiri akan ɓangaren samun luɗufi na dukiya, insha Allahu ta'ala. Amma kafin mu bayani na wannan sirri, yan uwa masu tarin albarka, abinda ba a so dai ya riga ya faru. Ma'ana account mu na TikTok da muka yi bayani a satin da ya wuce cewar an mana warning, za su iya rufe wannan account ɗin a koda yaushe, to ta riga ta faru. Yau ɗin nan mun tashi da wannan account ɗin an yi blocking ɗinsa gaba ɗaya. Saboda haka, yan uwa masu tarin albarka, muka dawo wannan ɗayan da muka yi muku bayani cewar ga link ɗinsa nan a description na wancan bidiyo. A wannan bidiyon ma, waɗanda suke a YouTube channel, akwai link na wannan bidiyo a description, na wannan account na TikTok a description. Saboda haka sai a duba, a je a yi follow na wannan account namu, insha Allahu ta'ala, a ci gaba da yin sharing domin yan uwa su amfana, saboda ayyukan da muke bayarwa, jarraba da ake samun biyan buƙata. Wannan shine dalilin da ya sa muke ƙara samun ƙwarin gwiwa. Amma in ban da haka, sai mu ci gaba da gabatar da bayar da waɗannan sirrika a cikin YouTube channel. To amma sai muka ga a cikin TikTok ɗin ana da buƙata, ana da buƙata, ana da buƙata sosai. To shi yasa muka ga ya dace mu ƙara buɗe wani account ɗin. Da fatan za ki taimaka, za ka taimaka a yi sharing, yan uwa su amfana da ire-iren sirrukan da muke bayarwa domin fita daga ƙangi ko cikin talauci da musifar rayuwa, insha Allahu ta'ala. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابه وسلم أجمعين ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayan Alkur'an da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayani akan wannan sirri, kuma sa'an nan waɗanda suka yi mana magana, za ku ga tun daga ranar Litinin wanda suka mana magana ta WhatsApp har yanzu ba mu samu damar yi musu replying ba. To hakan ya haɗa ne da matsala da WhatsApp ɗin ta samu. Amma a wannan ɗaya number namu na WhatsApp ɗin za ku yi mana magana a ko daga yanzu zuwa kowane irin lokaci. Haka shi ma wancan ɗin za a iya yin magana, insha Allah ta'ala, domin WhatsApp ɗin zai iya dawo a kowane irin lokaci, ba daina aiki muka yi da shi ba. Yanda ake wannan sirri a nan shine, in ka tashi da daddare za ka yi sallanka raka'a biyu, Fatiha, qul huwallahu bakwai, Fatiha, inna a'tainakal kausar kafa bakwai, sai ai salatin Annabi 11, istighfari 11, la ilaha illallah 11. Idan ka gama, sai ka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim a 787, Bismillahir Rahmanir Rahim 787. Sai ka karanta Ya Latifu 4444, Ya Latifu 4444. Idan ka gama, sai ka karanta Allahu Latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa qawiyyul aziz. Allahu Latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa qawiyyul aziz. Allahu Latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa qawiyyul aziz. 1290 daidai, 1290 daidai za a karanta. In Allah ya so yadda, dan Allah ka daure kai wannan aikin karanci sati 2, ka ga yadda rayuwarka za ta canja. Amma inda dama ka yi na kwana 41, in ba dama a yi na sati 2 ko sati 3, insha Allahu ta'ala za a ga abin mamaki. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya biya wa kowa bukatunsa, da mu da ku baki ɗaya. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wassalam.